الله أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mu ini 7 ko 8, 8 ga wata na biyu na musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekarar 1448, wanda ya yi daidai da 22 ga wata na bakwai, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci. Na'am, muna cikin Suratu Zumar. Mun kwana daidai aya ta 26. Yanzu da za mu tashi kan aya ta 27. Allah ya ce, walaƙad darabna lin-nasi.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآن.
عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Allah ya ce wa laqad darabna lin-nasi, tabbas haƙiƙa mun bayyana ga mutane, mun bayyana ga mutane fi hadha alquran, a cikin wannan alqur'ani. Domin darabna kamar bayyana ne, ko ka ce mun buga misalai duka dai, ko mun bayyana ga mutane fi hadha alqur'ani, a cikin wannan alqur'ani. Allah ya ce mun buga musu ko mun bayyana musu min kulli mathalin, na kowane irin misali, kowane irin misali Allah ya bayyana ga bayunsa a cikin wannan alkur'ani. Duk wani bayani wanda zai gamsar da kai girman Ubangiji, za ka gano cikar ƙudura ta Ubangiji, ka gano gaskiya da ƙarya, ka gano alƙiyaman nan gaske ne. Kowane irin misali malam, ba misalin da Allah bai buga cikin wannan littafi ba, ba bayanin da Allah bai bayyana ba cikin wannan alƙur'ani. To saboda me Allah ya buga wannan misalai, ya bayyana wannan bayanai daban-daban ga mutane? Allah ya ce la'allahum yatadhakkarun, wai ya yi su yi tuntuni su gano girman Ubangiji, ko kuma ce domin su yi tuntuni su gano girman Ubangiji, saboda matsayinsu na masu hankali. To duk lokacin da an ka buga misali, fa innal mithala yuqarribu al-ma'ana ila al-azhan, saboda da misali ne, da buga misali ne akan kusanto da ma'ana ga hankula. Wani abu da ba za a yi ma misali ba, to da baka iya fahimtar shi, amma da misali sai hankalinka ya hararo ma abin nan da aka maka misali. To dukkanin misalai wanda za su jawo hankalin mutum ya gano girman Ubangiji, Allah ya buga cikin wannan alkur'ani. Daraba lakum mathalan min anfusikum, hatta karan kawunanku, a cikin kawunanku Allah buga muku misali. Kai ka dibi rayuwarka malam, da ganin tsarin rayuwarka ka sa akwai mai kula da kai, ka sa akwai mai iko a kanka. Haka an ka aihe ka, ba ka an ka aihe ka ba. Tun kana ɗigon mani, kazan jini, kazan tsoka, Allah haɗa halitta ka kai hito duniya. Tun kana jinjiri ba san komi ba, har ka fara sanin abubuwa daban-daban, har ga ka kai inda ka kai. Kuma kullum cin abinci kake yi, sha abin sha kake yi, su rikiɗe, Allah ya fito da su abin nan da kace ya fito, sarwa ya gina maka jiki. Ka riba askin da kake yi, gashi ya hito, ka ɗebe aka he su hito. Da kana kai ɗaya kai aure, ga kuku wajen kuno cikin gida, ka da kan ka san akwai mai kula da wannan. To ko ne irin misali malam wanda zai gamsar da bayu kai, wa tilkal amsalu nadribuha lin nas, Allah ya ce wa ma yaqiluha illa al alimun. Duk wannan musallai Allah ya ce muna ta buga musu, muna ta buga su ga mutane, muna ta buga su ne da mutane. Amma duk wannan misalai ba masu hankaltuwa su gano da wannan, Allah sai masana game da Ubangiji. Wani duk misalin da ka kai mai kai, yadda ka sai yana sauraron jarida haka ke ɗauka abin da kake bayyana mishi. Ga aya nan, ga ayoyi nan daban-daban wanda sun isa ka gano girman Ubangiji. Amma da yawa wannan ayoyi ana karanta su, wa ma tugunil ayatu wan nuzur an qaumin la ya'lamun. Duk da ka bayyana ayoyi, duk da ka yi wa'azi, baya amfani wanda yake lalan mutum. To shine Allah ya ce wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Allah ya ce qur'anan arabiyyan. Wannan qur'ani da Allah ya saukar da shi ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce qur'anan arabiyyan, abin karantawa ne da harshen larabci.
Na'am.
Allah ya ce ghaira zi'iwajin, kuma shi ba ma'abuci karkata ba ne. Saboda mun gani tun cikin suratul kahfi, Yahudu da Kirista suna raya cewa Alƙur'ani ya bambanta da Attaura, haka Yahudu sun ce.
Kirista ma sun ce Ƙur'ani ya bambanta da Injila, wai Attaura miƙe take, Injila miƙe take, amma Ƙur'ani karkace yake. To tun cikin Suratul Kahfi mun gani Allah ya karantar da su Ƙur'anin nan qayyiman, miƙaƙƙe ne, liyunzira ba'san shadidan min ladunhu, ko ba haka ba? Wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Sun ce Ƙur'anin nan karkace ne, Allah ya ce a'a. To shine nan ma Allah bayyana cewa Qur'anan arabiyyan ghayra zi'i waje, alqur'ani ne wanda Allah ya saukar da shi da harshen Larabci. Allah ya ce kuma ghayra zi'i waje, bai karkata, babu karkata a kansa, miƙe yake, dokokinsa bayyane yake, shari'a Ubangiji wadih, bayyane take. Allah ya ce la'allahum yattaqun, ya yi su kiyaye dokar Ubangiji, ya yi su yi bauta ga Ubangiji, su kiyaye dokokinsa. Amma da yawa daga cikin bayu suna kiyayewa? Ba su kiyayewa. Allah sai ya mu cikin masu fahimta. Allah ci gaba ya ce:
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟
La.
الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
To mushrikai masu haɗa Allah da wani cikin bauta, bayan Allah zai karantar da su uƙubar da ke jiran su lahira, to kuma cikin wannan aya Allah zai bayyana maka cewa tun nan duniya suna cikin wahala. Duk wanda bai riƙe Allah shi ɗaya ba malam, yana cikin taɓewa da wahala. Duk wanda kake gani ne ya samu duniya, to cikin wahala ne yake. To shine Allah ya ce daraballahu mathalan, har yau dai Allah ya buga misali, wanda kun san da misali ake fahimtar ma'ana abin da Allah ke karantarwa. To Allah ya ce Allah ya buga misalin rajulan, wani bawa. Rajulan kin da ake ne shine bawa. Allah ya buga misalin wani bawa wanda shi wannan bawa fihi, a cikin sha'anin gudanar da rayuwarsa, Allah ya ce shuraka'u, yana da abokanan tarayya. Shi ba bawa ba ne na mutum guda, bawa ne wanda yana da uwayen gida da yawa, ba mutum guda ba. Kuma su wannan uwayen gida mutashaki suna, 'yan tsayayya ne, 'yan garrama ne, 'yan jidali ne, shi ne mutashaki suna, masu jayayya ne, ba su bari ne ya huta. Wanga na son shi ikaza, wancan ma na cewa ikaza, wancan ba ce na riga ka cewa shi ma shi min kaza, to shi ne in ya kare ina jiro ne, wancan shi wace haba tun yaushe nika jiro ne, ka ce ba su zaman lahiya. Mutashaki suna ne, jayayya suke yi, garrama suke yi a cikin sha'aninsa. Kowane yana son ya kare ma wancan aiki, shi ma zai shi mai aiki. Kowane yana son kare ma wancan, ina jiran ka, mina kake ina ta jiran ka, kare ina jiran ka. Ga wani shi ma can shi na jiro. Da Allah akwai hutu gare shi? Babu hutu gare shi. To shi ne misalin duk wanda bai dogara ga Allah ba shi ɗai, duk wanda bai dogara ga Allah ba shi ɗai, shi ne misalinsa. Wancan ya zaka ya jaka wani ha zaman nan ba shi ha, tashi tsaye, tashi tsaye, duniya ba ta rago ba ce, tashi tsaye. Wannan wai ka tashi tsaye a ta ina shirka za a yi. Ai akwai wani malami da ya to a can, shi aiki ne yankan yuka ne, da haka mutai can ya jaka, shi ma wani ya zo ta can, wani can ya zo shi ma ya jaka wajen wani.
Zuciyarka babu natsuwa, da wani abu ya biyo hankalinka ya tashi, da ka ji wani motsi hankalinka ya tashi, kullum babu natsuwa tare da kai. Kana zuwa wajen wance ne yana ma aiki, sai a ce ma ai ga wani can wanda ya yi shi, kuma sai mutum ya zabo da ya ta can, a ce ma ina nan na yi don ba su iya aiki ba, ga wanda sun sa aikin can ƙauye kaza, kuma mutum ya zabo da shi can. Kaga yawo ɗaya ake ta yi da hankalinsa, wahal da shi kawai ake yi, kuma kullum zuciya ta bugawa take yi. In kuɗi ne dama yana jin tsoron salwanta, dole gani yake sai ya bi waɗanga hanyoyi duke ta tsaya. In ma mulki ne haka, kaga ba a bar shi ya huta mara rayuwarsa ba, kullum jaya da shi ne yake. To shi ne wa Allah buga misali cewa duk wanda bai yarda da Allah ba shi ɗai, to haka ne rayuwar shi take. Kamar wancan bawa ne wanda yake da masu gidaje da yawa, kuma masu gidajen da suke mutashaki suna ja'in ja da shi, wannan ya ja shi ne, wannan ya ja shi ne, wannan ya ja shi ne, wannan ya ja shi ne. Kun ga babu hutu gare shi. To shi wannan bawa wanda yake da masu gidajen da suke mutashaki suna, Allah ya ce misalin shi yana zama daidai wa rajulan da mutunan da bawan da shi salaman li rajulin, shi kawai ya keɓanta ne da mutum guda, mai gida guda ne gare shi, oga guda ne gare shi, mai sa shi aiki guda ne, iya ƙara aikin da yake ta ka huta. Shi kowance ne masu gidaje da yawa gare shi, babu hutu gare shi, wanga ya ja shi, wanga ya ja shi, wanga ya ja shi, wanga ya ja shi. Shi ko wancan mai gida guda ne kawai gare shi, ya ƙara hidimar da yake mai, to ta kwanta ka huta. To Allah ya ce saboda Allah wannan wancan bawa wanda yake da masu gidaje suna ja'in ja da shi, da wannan wanda yake banta mai gida guda ne kawai gare shi, Allah ya ce hal yastawiyani masala, lalla misalin su yana zama daidai ko duniyar jiha, misalin su yana zama daidai? Ba daidai ba ne. To Allah ya san duka amsa daman dai da hili take, kowa zai iya ba da amsa. Sai Allah ya ce to alhamdulillah, tunda kun gano ba dai ba ne, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ashe wannan mi Allah ke bayyana mana cikin wannan aya, duk wanda ya dogara ga Allah ya huta. Amma duk wanda imani ne yana rataye da wane da wane da wane, ganin shi ke wane ya iya mai kaza, ganin shi ke wane ya iya ƙwace mai kaza, ganin shi ke wane ya iya tasiri cikin dukiya ta ko mulki ne ko wani matsayinsa, to wannan babu dogaro a kansa. Shi yasa kullum wahala yake yi. Shi yasa wallahi duk wanda bai riƙi Allah ba malam, rayuwar duniya in kana son ka gano wanda yake wahalalle to shine. Ganin shi ne kake kamar mutum, amma kullum zuciyar tana cikin ɗarɗar, kullum cikin tashi hankali yake, babu natsuwa, babu kwanciyar hankali a kansa. Saboda bayan Allah akwai wani. Amma mummuni mai imani ya san duk abin da ya same shi Allah ne, duk abin da ya samu Allah ne, ka kullum cikin natsuwa za ka samu shi. Allah sai mu cikin wannan bayu. Allah ya ce bal aktharuhum la ya'lamun. Ku masu imani kun ka gano cewa ba daidai ba ne, wannan wanda yake da mai gida guda ya yi samun natsuwa da hutu da jin daɗin rayuwa. Allah ya ce amma wanda su ba su da ilimi game da Allah ba su ganowa, ba su ganowa. Wannan shiga suke sai an bi waccan hayya sannan ake samun jin daɗin rayuwa. Shi yasa rayuwar da muke yanzu malam, wallahi wallahi da yawan mutane ganin ne kake sun gane amma ba su gane komai ba. Da yawa daga cikin mutane wallahi suna da buƙata a ta jaddada kitabu tauhidi a kansu, suna da buƙata a ta bayyana tauhidi ko da yaushe a kansu. Ganin sun ganna kake sun gane amma ba abin da suka gane, ba abin da suka gane. Da yawan mutane malam, da yawan mutane. Saboda shi wani in wani abu ya bayyana na shirka cikin al'umma bai ganin tashin hankali, bai ganin damuwa da wannan, ganin shi ba komai ba ne. Shi yasa kuke ganin kokowa ga tana ake ta yi, ana ta shirka ga Allah, ana ta aikata tsafi, amma hankalin mutane da yawa su damu ba. Wani ma jin daɗi yake yi, wani ma mai aƙida za ganin cikin hilin kokowa yana kallon shirka, Yana kallon kokowa, yana sibartan yan kokowa, yana sibartan mushrikai da dagumma da komi. Sai an yi tsafe-tsafe, sai an yi yanke-yanke, ba mai shigowa hilin nan banza. Kuma kai ka sani, amma ganin kaka ba komi ba ne. Shirka ga tana ake tallata gidan radiyo ka, mutum ya to yana bayyana cewa ya yi abin da Allah yake yi. Ka ji mutum baya kuma Allah na cewa yana yi arzikta mutum. Duk wanda arziki ne kare ya zaka wajen shi, wanda ya rasa aihuwa ya zo waje ne, wanda ta rasa aure ta zo wajen shi, wanda ya rasa ilimi ya zo wajen shi. Aikin da Allah kawai ke yi. Amma mutane suna nan suna ganin ba komi ba ne, suna ganin ba komi ba ne. Gidan ku za a samu wani bai da lahiya, sai ga an ce a to a tai da shi wajen abin nan, wajen wance ko wajen wane, kuma kun san tsafi ne yake yi, kun san bukanci ne take yi, ko a yi uwa uba a ce to a mai girka. Kuma mutane suna gan ba komai ba ne malam. Shirka ta yi wata cikin al'umma. Na wani malami da ya sa kitabu tauhidi an ka kai ƙarshen shi, sai ya ƙara mai san almajirai shi cikin majalisi. Ashe suna ganin kai ba an ƙare shi ba, suna ta ɗan gungungun da an ƙare shi ya ce kuma za mu ƙara mai sai. Sai sun ka kawo ƙorafi, malam da ta yi wannan so nawa, ai mun fahimce shi. Sai ce aha, sun ce eh. Sai ce to ba matsala. Ashe ya sa abin da ya shirya musu. Sahiya na yi ya zaka an taru makaranta, sai ce abin mamaki, yanzu na biyo wani wuri ni ga wani zai aikata wani aiki, wai har da yanka an kai, har da tsafi an kai. Sun ce ikon Allah. Sai ce kuma na ƙaro gaba, sai na ga wani can an ce wai ya yi zina da makwabciyarsu. Sai sun ce kai babu imani, hankali su ya tashi. Kaga suna ganin wanga ya aibi. Yadda mun fahimci karatu, sai suna ga wannan ya aibi, to balantana ce da oshi ne ya zina, kai tashi hankali. Amma can da an ce ai ma Allah shirka, ai ya tsafi, ganin suke ba komai ba ne. To haka ne mutane suke. Yanzu yan koko gaba ga saddabar da suke yi shirka ga ta nan ƙarar ake bayyanawa. Wani mahaddar yake yi, ai gogon ka gashi ne ya toho, gogon ka gashi ne ya toho. Wai mutum na tsayi hajin daɗi ga gogon ka nan. To ina ka fahimci tauhidi? Kai ina ka fahimci tauhidi kana ga mutum na tsayi shi na shirka ka ji daɗi. Wani irin tauhidi na gare ka? To da yawan mutane malam ganna kaga sun fahimta ba abin da sun ka fahimta. Saboda har yanzu suna ɗauka haƙƙin Allah suna ba bayan Allah. Har yanzu. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce bal aktharuhum la ya'lamun. Allah ya gaskiya da yawa daga cikin mutane Allah ya ce ba sani. Allah ka sa mu cikin wanda sun sani. Na'am.
إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah yana magana da manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi na ta da'awa, yana ta karantar da tauhidi. Ashe abin ya kai mu mushrikai nan hankalinsu ya tashi. Wa mi yanzu mi suke gurata ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam? Ya mutu dai su huta, ya mutu su huta. Hankalinsu ya tashi. Sai wasu na ta kai kuma shi abin da zai mutu shikenan an huta. Me suke goranta mai? Ya mutu dai su huta. Sai Allah ya ce ai dama ita rayuwar duniya, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahum al-khalidun. Ai da man tsarin rayuwar duniya gabanin kai annabi ba mu taɓa sayyawa ga wani ba ya dawo duniya. Da suke ta gurata ka mutu, afa in mitta, shin kai in ka mutu fahumul khaliduna, za su dawo duniya? Kullu nafsin za'iqatul maut.
نعم.
Allah ya ce musu kowa sai ya mutu. To shi na hado Allah ya bayani akan Abinda suke gurata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ya mutu su huta, sai Allah ya ce innaka mayyitun. La ilaha illallah. Ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kai mai zuwa mutuwa ne, zaka mutu. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Wa innahum mayyitun, su ma da suke gurata ka mutu za su zo su mutu. Kai hai duniya, duniya ma da duk da kake son sai ka barta, duk da kake son sai ka barta. Kai dai ka san inda akwai wani rai wanda zai dawama duniya da Allah, da wace rai ce? Rai ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tun da kaga Annabi ya bar duniya, malami kake tunani? Me kake tunani? Ka san da sai ka tahi, kowa sai ya tahi, kowa ya tahi. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun shiga tashin hankali da musibar da ba su taɓa shiga ba. Ana zaune kwatsam an ce musu manzon rahama ya rasu. Masallaci da gidan manzon rahama da waje sahabbai sun cika. Haka ne ko? Kai, hayya ko hayya, haka ne? Saboda jaraba da sun samu ga Umar, shi da kai ne ya ce musu wannan magana da in ƙara shinta, ya za ku ce manzan rahama ya rasu? Duk wanda ya ce manzan rahama ya rasu, kun ga takobin nan suna ɓalle mai kai. Ya ce kun manta munajati wanda Annabi Musa ya ga Ubangiji 40 laila? Munajati ne manzan rahama yake da Allah subhanahu wa ta'ala, bai mutu ba. Wannan lokaci ba Abubakar nan, ɗaya daga cikin sabon manzan rahama sallallahu alaihi sun ka nemo Abubakar. Abubakar yana zawwa, suna ganin shi, saboda duk sahabban da annan malam wallahi sun san matsayin Abubakar, sun san matsayin Abubakar. Kai ɗan shi'a mai cewa akwai ƙiyayya ba san tarihi ba ne. Malam, sahabbai suna ganin Abubakar sai suka buɗe mai, bai ma ce ku buɗe ba, suna ganin sun ka buɗe mai duk cunkoson da akwai, sun ka buɗe ma Abubakar hayya. Kaga zuwa Abubakar, kaga zuwa Abubakar. A ya zo masallaci ya huje har ya shiga ɗakin da manzon rahama yake, ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ko da ya zo an lulluɓe manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da wani zane. Abubakar ya jaye zane ga huskan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya sumbalce shi tsakanin idanunsa. Abubakar ya zubar da hawaye, ya ce Allah ya gaskiya, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ya ce tabbas Allah ba zai haɗa maka mutuwa biyu ba, wannan mutuwa ita ce daga gare ta ba mutuwa. Ya faɗi kalmomi masu tsada. Abubakar ya liƙe manzon rahama sallallahu ya hito waje. Yanzu duka kallo sai komo ga Abubakar, wani saƙo za su ji? Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda dukkaninsu babu wanda ya tabbaci haka ne, haka ne. Yan suna son su ji labari na gaskiya, haka ne ko ƙaƙa? Abubakar bai magana da kowa ba, don ka san da shi sayar da Abubakar wani irin gini ne na Allah malam. Ka diba duk rudanin da sahabbai sun shiga, amma ka diba ƙarhin ran da Allah ya bashi, tare da cewa lokacin da manzon rahama yana raye, in ma cewa an ka ya ba da sallah bai iya tsayuwa inda Annabi ya tsayu. Amma tun da Allah ya karɓi rayuwar manzon rahama, sai Allah ba shi wani irin sibati, wata irin tabbatuwa, ka ce dai ba Abubakar kin da ka sani ba ne. Suna kallo Abubakar ya taka mimbari, ya yi khutbatal haja, innal hamdalillah har zuwa ƙarshe, fa inna asdaqal hadith kitabullah har zuwa ƙarshe. Yace musu amma ba'ad, man kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda cikin ku yana bauta Annabi Muhammad, to ku sani Annabi Muhammad Allah ya karɓi rayuwarsa. Wa man kana minkum ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut.
Wanda ko cikin ku Allah yake bauta, to Allah yana nan raye baya mutuwa. Wannan kalmomi akwai tsada gare su. Yace ku sani Allah yana faɗa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Abubakar yana kai ƙarshen wannan aya, malam Umar da ya zara takobi sai Umar ya faɗo, an sumar da shi, ya zube, ya san da kenan ta tabbata, ta tabbata lalle annabi Muhammad Allah ya karɓi rayuwarsa. Malam, duk sahabban da ke wurin nan sun kaji wannan aya kamar dai yanzu ne Allah saukar da ita.
Na'am.
Dan ka san da akwai wani al'amarin da Allah yake ne. Allah yana son al'umma su komo akan hayyacinsu, su san da cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ba shine ake bauta ma ba. Duk wanda saboda manzon rahama ya rasu ya ce ya ja baya ba shi ba addini, kan shi ne cuta ma. Duk wanda yake yin addini saboda Muhammad kuma zai bayyana. Ko da an gaji ma ayan nan malam, duk yara da mayya, mata da maza suna ta maimaita wannan aya. Garin Madina ko ina wannan aya kawai ake ta bayyana. Manzon rahama lalle ya rasu, Allah ya karɓi rayuwarsa. To wallahi malam, sahabbai ba su taɓa shiga musiba ba kamar radda an ce manzon rahama ya rasu. Kuma kamar yadda manzon rahama ya bayyana ga al'ummarsa, hadisi na Aisha Allah ya ƙara mata yarda, annabi ya ce duk wata musibar da ɗan adam zai shiga, duk wata musibar da mummuni zai shiga, to ya tuna da babban musiba ta rishi na tare da shi, ita ce babban musiba. Ba musiba, ba wani rishi mafi girma kamar rashin zamanka da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Duk musibar za ka haɗuwa da ita, to rashin manzon rahama tare da ka ya zama musiba. Ai shi yasa magabata da masu biye musu da kyautatawa, idan Allah ya karɓi ma'aifin mutum ko ma'aifiyar mutum ko ɗan mutum ko ɗiyan mutum ko abokin mutum ko wani makusancinka, lalle za ka yi juyayi. Amma kai tsaye ana son sai ka hararo da cewa manzan rahama ma babu shi, manzan rahama ma babu shi. Inda kai rashin manzan rahama, to ina da duk wanda annan, ashe kai hankuri, hayya ce ta kowa, kowa zai zo. To wallahi wannan rana sahabbai sun haɗu da musiba. Anas ɗan Malik Allah ya ƙara mai yarda ya ce Madina ba taɓa yin haske ba kamar da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da Makka ya zaka Madina. Allah haskaka Madina, ba taɓa haske ba kamar wannan ini. Ya ce kuma Madina ba taɓa shiga duhu ba da musiba kamar ranar da manzon rahama ya bar duniya. To shine Allah ke bayyana mana cikin wannan aya, saboda wannan wata ƙadiyya ce mai zaman kanta. Ya ce a yi bayani abin da ya faru mutuwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya gudana waje ya mai wanka, da abin da ya gudana na sallar da an kai mai, da binne shi da an kai, da kwanakin da an kai. Kaga wani maudu'i ne mai zaman kansa wanda cikin ahkamul jana'iz mu yi shi, cikin hikmatu min at-tarikh duk wannan ya gudana. Amma abin da nake so mu hararo, duniyar nan da yadda muke son sai mun barta. Dan law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullah hayya wa baqiya. Inda duniya tana wanzuwa ga wani saboda yana wani mai matsayi, yana dawwama a cikin duniyan nan saboda matsayinsa, da manzon rahama yana ne ya dawwama. Amma gashi Allah da kanshi ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wanda sun ta gurin annabi ya mutu, su kan suna ina? Akwai wani ɗaya daga cikinsu? Babu kowa daga cikinsu, ko ɗiyansu babu, ko jikokinsu babu, su wani sun mutu.
Ashe haro kuma saƙon da wannan aya take karantar da mu, ba a goranta mu wani mutuwa. Ka ce ka mutu dai mu huta, wallahi mu shagance inda ya mutu mu huta. Ya hankuri, lokacin shi zai yi, kuma in lokacin shi bai ba, dole sai ka kalle shi. Shi ga Allah komi kahircin mutum sai lokacin shi yayi. Ga Allah komi imanin mutum sai lokacin shi yayi. Dina kake umfanar da al'umma malam, in lokacin ka yayi sai dai su yi hankuri. Ko da ka fara assasa ayyuka na alkhairi ba a kai ƙarshen su ba, in lokaci sai ka mutu. To haka komi zaluncin mutum, komi ta'addancin mutum malam, in lokacin shi bai yi ba, babu yadda an ka yi, sai lokaci ya yi. Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Ku diba duk ƙetare iyaka ba a kai da Fir'aunu ba, ko an kai da Fir'aunu? Innahu kana aliyan min al-musrifina. Annabi Musa addu'a ya daga hannu ya roki Allah: ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Muhallin shahid, Allah ya ce kad ujibat da'watukum. Ya kai Annabi Musa da ɗan uwanka Haruna, na karɓi addu'arku. Amma bayan wannan addu'a sai da Fir'auna ya ƙara shekara 40, shekara 40, sai da lokacin shi imani, sai da lokacin shi. To ashe duk kirkin mutum in lokacin shi bai zama duniya, duk rashin kirkin mutum in lokacin shi yayi, shi ma ba zai tsaya duniya ba. Haka in lokacin shi bai yi ba, duk rashin kirki ne, ba yanda an ka yi. Allah kyauta ƙarshen mu. To Allah ya ce thumma innakum yawmal qiyama, sannan ku dai bayu gaba ɗayan ku ini na alƙiyama, inda rabbikum, a wurin Ubangijinku, takhtasimuna, za ku ta husuma, za ku ta husuma. Kun ga wannan aya shamila ce, ta haɗe kowace irin husuma. Karka ce bakin husuma ta tauhidi da shirka, ba ita kaɗai ba ce. Kun san husuma, ƙur'ani na bayyana a Allah zai fayyace muku, zai hukunci tsakanin ku fi ma kuntum fihi takhtalifuna, ko cikin abin da kuke saɓani tsakanin shirka da tauhidi, ko ba haka ba? To wannan aya husuma ba ta taƙaita ba tsakanin wai kahiri da mushriki, tsakanin tauhidi da shirka. Allah ya hukunci, ma'abuta tauhidi ga su ne 'yan aljanna, ma'abuta shirka 'yan huta ne. Ba ya taƙaitu ba ne, hatta husumar da muke tsakaninmu, ka zalunci ɗan uwanka musulmi, a yi husuma, a tai a bashi gaskiya, kai abin nan a bashi rashin gaskiya, kai a baka gaskiya, kai da ka ci amanarsa. To hatta wata husuma sai an mayar da ita sabuwa gaban Allah. Duk wata shayayya da kai ɗan uwanka nan duniya, husuma da kun kai ko ba wai shikenan ba ne an ƙare. Gaban Allah za ta komo sabuwa, za ta komo sabuwa. Kamar yadda Az-Zubair bin Awwam shi da kai ne ya tambayi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, atukarraru alaina al-khusuma? Yanzu husumar da mun kai duniya sai an sake mai kadda ita gare mu? Jayayyar da mun kai nan duniya sai an sake mai kadda ita gare mu? Ala annabi ce na'am, kware ko sai an sake mai kadda ita. Sai ce innal amra idan la shadidun, lalle ko al'amari ya tsananta, al'amari kamar lalle lokaci ya tsananta ko ana ganin shi kenan an ƙare, ashe abin yana zama sabo. Da haka wallahi ka shirinka duk husumar da kana yi da wani zan kai ne da gaskiya. Ka san wani yana ne ya ƙware ma husuma, ya ƙware ma jayayya. Wani in yana so ya ci amana wani, ya ci haƙƙin wani, sai ya haɗa kai da wani. Ai kawa kana kai kana son abu kana wasa, ina wani da ka ya homo abu ya zanna. O wannan na ina raba ka wannan dan husuma. Ai duk dargan mutum, duk jaye mutum ya bar shi da shi. Sai a zo a gan shi a yaho mishi, a bashi wani abu.
Ya kan zara ido har da rantsuwa, kai wani kashi kan gashi nan dai. Na wane na haba, wane ba tare kuna ba nan, haba yaushe na ya mutane akwai ci amana, yaushe na haƙƙin bawan Allah gana tare da mu na ho, yaushe na ya kawo ga abu ka ni ko ƙur'ani ka kame sai in dafa wasu saboda an ba shi wani abu. To husuma nan za ta komo, wallahi za ta komo gaban Allah. Kuma duk wanda an gada ma gindi an ka ba shi gaskiya, wa man yujadilillahu anhu yawmal qiyamah amma yakunu alaihim shahida. Allah ce to nan kun ba shi kariya, can gaba Allah zai ba shi kariya, kowa zai zama shaida. Nan ba duniya an ba shi kariya ba, wasu sun zan shaida na ƙarya. To Allah ce gaban Allah wane ne zai ba shi kariya, wane ne zai zama shaida? Ko da kun ga ba shi kariyan nan, kun ga zan shaida, Allah zai jawo ku gaba gare shi. Allah ce ku maimaita abin da ya faru can duniya, masarautar garinku ko jetis ta garinku, kun cewa ne an da gaskiya ko? Ku maimaita maganar da bakinku. Duk wannan husuma ya ta komo. Shi yasa mu riƙa husuma ta gaskiya. Ya an ka kana husuma zan da gaskiyarka. Yalla mun fahimta. Duk abin da yake rashin gaskiya ne, raba kanka da shi. Dan kaga gaban Allah wallahi sai an mai da wata husuma. Duk husumar da an kai sai an mai da ita. Na'am.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Allah ya ce faman azlamu, ba wanda ya kowa zalunci, mimman kadhaba ala Allah, kamar wanda yake kirkira ƙarya ga Allah. Wannan Allah yana magana da mushrikai. Shi yasa an zo da wannan siga, saboda ƙaryarsu ta farko, laihinsu na farko, ja'alu ma Allah ilahan akhar, sun sanya ga Allah wani abin bauta na daban. Laihinsu na bi, wadda'awa annal mala'ikata banatullah, su yi da'awa cewa mala'iku ɗiya mata ne kuma ɗiyan Allah ne. La haula wala quwwata illa billah. Abu na uku, ja'alu lillahi waladan, sun sanya ma Allah ɗa. Bayan sun ce mala'iku ɗiyan Allah ne, sun ce Uzairu ɗan Allah ne, sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Laihinsu na huɗu, wa ma'a hadha kadzabu bil haqqi idh ja'ahum, sun ƙaryata da gaskiya lokacin ta zo musu. Sun ƙaryata da gaskiya lokacin ta zo musu. Ala alsinatir rusul, akan halsan manzannin Allah sun ƙaryata. To shi yasa Allah ya ce faman azlamu, ba wanda ya kowa zalunci, mimman kadhaba ala Allah, kamar da yake kirkira ƙarya ga Allah. Kaga mutum ya kirkira magana ta ƙarya ya ce Allah ya ce, ya kirkira magana ta ƙarya ya ce Allah ya ce, ko ya ce annabi ya ce. Kai ƙarya ka ce Allah ya ce ko ka ce annabi ya ce, duk ma'ana guda ce, duk ma'ana guda ce. Shi yasa annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mini ƙarya da gangan to ya tana da wurin zamansa a cikin wuta. Saboda ƙirƙira ƙarya ga Allah da ƙirƙira ƙarya ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam duk abu guda ne. Saboda shi manzon rahama wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da ya faɗi wahayi ne daga Allah. To sai ka are bakin shi kai mai ƙarya kace ka zanga annabi ne ya ci, mutane sun ka kama. To kaga yanzu abin da koyi wata cikin al'umma kenan. Wani game da ya samu gaskiya, game da ya samu mabiya, to wallahi ba ruwansa, ya yi ma Allah ƙarya, ya yi ma annabi ƙarya, ba abin da ya sha mishi kai. Shi dai buƙatar rayuwarsa ta biya. Mutane da yawa suna cikin haɗari ba su sani ba. Kuma mun gani cikin Suratul Araf malam, kun ga haɗarin shirka. Duk da haɗarin shirka, yi ma Allah ƙarya ya shirka girma. Yi ma Allah ƙarya wallahi ya shirka girma, ya shirka haɗari. Kun san dalilin mi?
Saboda in mutum ya shirka, shi karan kan shi ne ya zama mushriki, Allah ya huta da shi. To shi ko ƙirƙirar ƙarya ga Allah, mutane za su ɗauka eh haka ne, Allah ne ya ci. Ka halaka, ka halakar, ka ɓace, ka ɓatar. Shi sai ma Allah ƙarya ke da haɗari, Allah ya kare mu. Allah ya ce aw kadzaba bisidqi, ko ya ƙaryata da gaskiya, id ja'ahu, lokacin da ta zo mishi. Shine wa afwan, wa kadzaba bisidqi, kuma ya ƙaryata da gaskiya, idh ja'ahu, lokacin ta zo mishi. Wace gaskiya ce? Gaskiyar da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin, shin hutar jahannam ba ta kasance makoma ga masu girman kai ba? Wasu kuma suna hasara alaysa fi jahannama, shin cikin jahannama babu wurare na wanda suke kahirai? Akwai wurarensu, saboda ba ta cika sai an sanya su da su za a cika ta. Fa kubkibu fiha hum wal ghawu wa junudu iblis ajma'u, sai an sanya su ciki, akwai wurin su, akwai wurin su. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Na'am.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu ɗabi'o'in mushrikai, yadda suke ƙirƙira ƙarya ga Allah, yadda kuma gaskiyar da annabi ya zo da ita suke ƙaryatawa. To in sai Allah zai bayyana mana siffofin mutanen kirki, Allah sa mu da ciki. Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi, lalle wannan da ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskanta da gaskiyar nan da ya zo da ita. Maluma tafsir su yi zantuka daban-daban. Wasu mu ce wallazi ja'a bis-sidqi, wannan da ya zo da gaskiya wane ne? Mujahid, Allah shi mai rahama, da Qatada da Rabi'a bin Anas da kuma Ibn Zaidu sun ce allazi ja'a bis-sidqi huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya zo da gaskiya. Amma zance na Imamu Suddi ya ce wallazi ja'a bis-sidqi huwa Jibrilu alaihi salam, shine mala'ika Jibril, shine ya zo da gaskiya. Wa saddaqa bihi, wanda ko ya gaskanta gaskiyar da ya zo da ita, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wasu ce wallazi ja'a bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya shine dai annabi, wa saddaqa bi, kuma shi ya gaskanta da ita. To akwai wata ƙira'a wadda wannan ƙira'a Ar-Rabi'u bin Anas suna karanta cewa wallazina ja'u bis-sidqi, maimako wallazi ja'a bis-sidqi, sai suna cewa wallazina ja'u bis-sidqi wa saddaqu bihi. Su wane wallazina ja'u bis-sidqi? Sai sun ce su ne annabawa. Annabawa su ne sun zo da mi? Su ne sun zo da gaskiya. Tun daga kan manzo na farko Annabi Nuhu har zuwa kan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, dukkanin sun zo da mi? Sun zo da gaskiya. To wa saddaqu bihi, sai sun ka gaskanta da gaskiyar nan da annaba da manzanni sun ga zo da ita. To su wane?
Sun ga gaskanta da wannan gaskiya, su ne atba, su ne mabiya annaba da manzanni. Mun fahimta kenan in mun ɗauki wallazina ja'u bisidqi akan ƙira'a ta abin nan jama'a ta jam'i, sai zan annaba da manzanni sun zo da gaskiya. Wa saddaqu bihi, al'umma su ne wanda sun ka gaskanta. Amma mun ɗauki wallazi ja'a bisidqi, wannan da ya zo da gaskiya, sai mu ɗauka mala'ika Jibril. Wa saddaqa bihi, wanda ya gaskanta gaskiyar tan da mala'ika Jibril ya zo da ita wane ne? Manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. To har yau kuma wannan aya tana daga cikin ayoyin da ake sayya ta cikin falala ta Sayyidina Abubakar. Wasu malumma sun ta da cewa wallazi ja'a bisidqi, wannan da ya zo da gaskiya shine manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa saddaqa bihi, wanda ya gaskanta da wannan gaskiya shine Abubakar. To amma masu wannan fahimta, ƙarshen ƙarashen aya za mu ga fahimtar su lalle dole sai an game da mummunai gaba ɗai. Kenan ba Abubakar ba kawai, da Allah ya ce ula'ika, mun gane, humul muttaquna, wannan da sun ga gaskanta da gaskiya da manzon rahama zo da ita, ula'ika humul muttaquna. Sai Allah ya ce wannan su ne masu jin tsoron Allah.
Na'am.
Kenan mummune gaba ɗaya su ne masu jin tsoron Allah. Amma wa za mu sa gabansu? Wa za mu sa gabanmu don mu baɗe kanmu? Wa za mu sa gabanmu? Shine Abubakar, ko ba haka ba? Dan shine wanda ya gaskanta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, farko wanda ya gaskanta da manzon rahama lokacin da an kai Isra'i da Mi'raji da shi. Duk Qurayshawa masu izgili ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama ya ba su labari abin da ya faru jiya da dare, an yi Isra'i da shi. Isra'i tun daga Baitul Haram ila Baitul Maqdis, kenan tun daga Makka har zuwa can Baitul Maqdis shine Isra'i cikin dare guda. Har yau cikin daren nan an kai mi'raji da shi daga Baitul Maqdis zuwa har sama ta bakwai, har zuwa Sidratul Muntaha. Ƙaryatawa sun kai, mun gan cikin suratul Isra'i, ƙaryatawa sun kai, sun ga ce to yau bari mu faɗa maka, ko abokinka da yake gaskata ka, duk abin da ka faɗi yana gaskata ka, to yau ko shi ya ji wannan labari sai ya ƙaryata ka, balantana mu. Ko da an jima an ta ana tabi da Abubakar, ana tabi da ta yi, zo ka ji da sun gane, zo ka ji ɓaramɓaram abokinka yau, ba kai ne mai gaskantawa ba, ga abin da ya ci. Wai daren jiya an yi Isra'i da shi, wai daga wai masallaci, daga ɗakin Ka'aba wai har zuwa ƙasar Sham, Baitul Maqdis, wai kuma daga nan an ta sama ɗaya ta ɗaya ta biyu har sama ta bakwai. Abubakar ya ce ba shi ya faɗi wannan ba? Sun ce ƙwarai ko. Ya ce da zai faɗin magana sama ga wannan, fiye da wannan, ban mamaki, wallahi na gaskata da shi, wallahi ba makadaci ba ne. To wasu malama sun ce ai wannan lokaci da ma Allah saukar da wannan aya, wallazi ja'a bi sidqi wa sadaqa bihi, kun ga ana nufin Abubakar. Wasu ma sun ce da Allah ya ce ulaika wal muttaqun, wannan an ba da jami'i ne domin darajar ta ga Abubakar Siddiq, wanda Qur'ani ya saba irin wannan, an saba Abubakar jami'i. Mun gani tun suratul Nur, ko ba haka ba? Da Allah ya ce wala ya'tali ulul fadl minkum wasati ayyutu li qurba wal masakina wa bin sabil wal muhajirin fi, ya Allah ce muhall shahid, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Duk da Abubakar ne yake wal ya'fu wal yasfahu, ku yi rangwame ku kawar da kai, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba ku son kuma Allah ya gafarta muku? Abubakar ya ce ya Ubangiji muna so. Daga nan Maslaha ya ce ko duk abin da nake maka zama linka yawa zani, saboda ina son Allah ya gafarta ni. To in mun ɗauki Abubakar ne, wannan ba abin mamaki ba ne, saboda Qur'ani ya saba bashi jami'i. In mun ɗauka a faɗin ma'ana, duk wani mummuni da ya gaskanta da abin da annabi ya zo da shi ayat take, to wannan kuma ƙarin ma'ana ne. In gane ko? Duk wanda ya gaskanta da abin da annabi ya zo yana cikin faɗin wannan aya. Allah ya sa muna cikin na gaba gaba. Allah ya ce lahum ma yasha'una inda rabbihim.
Wanda sun gaskanta da abin da annabi ya zo da shi, lahum suna da ma yasha'una, duk abin da suke so, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu. Allah ce zalika jazaa'ul muhsinina, wannan shine sakamakon masu kyautatawa. Allahumma ja'alna minal muhsinina, Allahumma ja'alna minal muhsinina, Allahumma ja'alna minal muhsinina. To ya ne mutum zai gano kuma yana cikin muhsinuna? Shine annabi ya bayyana muna ma'anar al-ihsan. Al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kana son ka shiga cikin wannan mutane? Shine duk in ka tashi bauta ga Allah, ka sakankance, ka kudurta mu zuciyarka ga Allah nan yana ganin ka. Dama haka ne, saboda in kai ba ganin shi, shi na ganin ka. Duk inda zaka, duk lungun da zaka shiga, duk abin da zaka aikatawa, ka tuna fa ga Allah nan na ganin ka. Wanda kuma al'adance ko rayuwar duniya, kar ta zuwa wa aikata wani aika-aika, sai ka ga wani wanda kake jin nauyi kana aikatawa, sai ka fasa, ko ba haka ba? To iya sa akwai wani wanda kake jin nauyi saboda ka gane ka fasa abin da za ka yi, to ka tuna Allah na ganin ka. Ya kamata ka jin kuma Allah sama ga kowa. To da ka samu kanka haka, kana cikin masu kyautatawa. Allah ka sa mu ciki. Allah ya ce li yukaffira Allahu anhum aswa ma ko aswa alladhi amilu. Wannan domin Allah bayyana falalarsu ne, sun tabbata akan wannan siffa domin Allah ya karkare musu mafi muna abin da sun ka aikata, ko kuma ce muna abin da sun ka aikata, duk kurakuran da sun kai, duk abin da sun ka aikata na ba daidai ba, to Allah zai yahe musu wannan. Wa yajziyahum, kuma Allah zai sakanka musu ajrahum, sakamakon su, bi ahsani alladhi kanu ya'malun, da mafi kyan abin da sun ka aikata. Sun aikata kyakkyawa guda, sai Allah ya ba su 10, daga 10 malam har zuwa 700, daga 700 har zuwa linki ba linki, duk abin da ka aikata. Yana kasanciyarwa ne ka ba da dala domin Allah, to duk adadin dukiyar da ka ba su wa malam, duk adadin dukiyar da ka saya cikin hanyar Allah, kowace dala, kowace dala sai Allah maka misalinta ka mathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Dala ka basuwa, sai Allah ce tamkar ƙwayar hacici da an ka shibka ta, ambatat sab'a sanabila, sai ta hirkar da zangare ɗaya har zangare bakwai. Fi kulli sumbula, cikin kowace zangarniya, mi'atu habba, akwai ƙwaya 100 gare ta. Kaga 700, dala ta zan 700. Kun ba an tsaya daga nan ba, sai Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ma yana linka yawa, linki ba linki ga wanda ya so. To ashe kun ga shine wa yazidahum ko abin nan wa yajzihum ahsanal ahsan alladhi kanu ya'maluna. Allah ka ba mu wannan falala, Allah ka ba mu wannan falala. Na'am.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام.
Wannan ayoyi da mala ya karanto ba za mu samu fassarar su ba sai wani sati insha Allah. Saboda wannan aya ta farko aya ce mai ƙara karantar da mu tsintsar tauhidi malam. Wallahi idan mutum ya san Allah ba za a tsoratar da shi da komi ba, ba wani abu wanda za a tsoratar da kai da shi. Kana da kuɗi, wani malami shi ma barazana ya ce ba dai baka biyar dokanmu ba, ba dai baka kiyayewa ba, Allah sai mun salwata dukiyar nan, ka ce ƙarya kake yi. In ma ka yi haukata mai mari, ka ce ƙarya kake yi, ko ba haka ba? Saboda abin da Allah ya iya na ce zai yi maka. Kana mai mulki wani cewa kai wani ba dai kana shiga gonan ba, sai mun salwata mulkin nan, ce ƙarya kake yi. In ka iya ɗame shi a kai can gidan maza shi ɗan kwanaki don ka san da ba abin da ya yi.
Wanda ada tauhidi ba za a tsoratar da shi da wani ba. Wani shi ma barazana, ba dai ka shiga gonanmu ba, to za mu yi maka, za mu gani. Annaba da manzanni an tai musu wannan barazana, an tai musu wannan barazana ta ƙarya ce, ta ƙarya ce. To ashe mu riƙi tauhidi. In mun ka riƙi tauhidi, ba wani wanda ya isa ya tsoratar da mu da komi wallahi. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Sai mu san da ba abin da ke zuwa samu mu sai abin da Allah rubuta mu. To insha Allah wani sati za mu shiga wannan ayoyi. Muna roƙon Allah abin da mun karanta daidai Allah ban bulada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗibe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mu da bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakani ke, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun karga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu ya Allah. Ya Allah, duk masu nufatar wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Ya Allah, wannan damana da muke gani ga ta nan tana ta kankama, Allah ka kai mana ita lafiya. Allah ka sanya albarka cikin abincin mu da abincin dabbobin mu. Allah ka sanya albarka cikin abincin mu da abincin dabbobin mu. Allah ka sanya albarka a cikin ruwan da suke sabka. Allah ka sanya albarka a cikin ruwan da suke sabka. Allah ka ba mu shekara mai albarka. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Ga curuta nan tun yanzu sun soma na rashin lafiya daban-daban, Allah ka warkar da marasa lafiyar mu. Allah ka warkar da marasa lafiyar mu gida ko asibiti ko daji. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mu ne kasance jari na bauta gare ka. Musulmi da ka karɓi rayukansu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Allah ka shirya da mu da zurriyyar mu. Allah ka shirya da mu da zurriyyar mu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Sai karatu na bulu.